Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham kashi na 19 wanda marubuciya Vili Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kallon nutsuwa likitan ya yi wa Abdul kan ya ce, Yarima, tun kafin faruwar wannan accident ɗin, binciken ya nuna mana cewar matarka na cikin matsanancin damuwa. Za mu iya cewa shi ne ya sanadin wannan accident ɗin da ta samu, saboda tana ɗauke da matsanancin ciwon zuciya wanda akalla zai fi shekaru 10 a cikinta. Faruwar wannan abu ya sanya gaba ɗaya ya taso mata lokaci ɗaya. Haɗuwarsa kuma da wannan accident ɗin ya sanya lokaci ɗaya zuciyarta ta buga. Cike da razani Abdul ya ɗago ya kalle shi. Bugawar zuciya fa kace doctor, me kake nan kake shirin ce mana ya same ta? Kuma ni iyaka sani na matata ba ta da ciwon zuciya, me ma zai haifar mata da ciwon zuciya? Tasowa likitan ya yi zago ya dafa kafaɗarsa ya ce, Abdulrahman, ko ban san ka ba, ba zan maka ƙarya ba, ballantana mun taso da kai tun muna tare. Ba dalilin yi maka haka. Abu na gaba kuma ka sani matarka wannan ciwon ya jima a jikinta, dama tana da ƙananan shekaru ne ya sanya bai bayyana kan shi ba. Na tabbatar damuwa ne ya haddasa mata wannan accident ɗin, sannan kuma faɗuwar gaban da ta samu ya nuna shi ne faruwar wannan al'amari, shi ne ya haifar mata da bugawar zuciya, sabida a zahirin gaskiya ba ta ji wasu raunuka masu yawa a jikinta ba da zai kai mata wannan abun. Buguwa ne kawai sai goguwa kaɗan. Nisa Abdul ya cike da damuwa. To yanzu doctor, me abin yi? Shi ma doctor ɗin nisawa ya yi kan ya ce, tsakani da Allah Abdul, duk duniyar nan babu wanda zai iya sanar maka halin da matarka za ta kasance daga yanzu zuwa kowane lokaci. Allah zai iya ba ta lafiya, kazalika daga yanzu kuma zuwa kowane lokaci za ta iya rasa rayuwarta. Mikewa ya ce, ba Dr. Marwan, ai ba a yanke wa mutum hukunci irin haka. Na san Allah shi ke rayawa da kashewa, amma don Allah ka taimaki rayuwar Hafsat da ikon Allah. Allah dan Allah dan Annabi. Sosai likitan ya masa bayani akan ciwon nata, sannan ya koma ɗakin da take ya kura mata manyan manyan idanuwan shi. Yana sauke siraran hawaye a hankali a ran shi, yana jin zafin abubuwan da ya aikata a gare ta. Gani yake tamkar ciwon zuciyar nan nata shine sanadi. Momi ce ta zo ta dafa shi ta ja hannun shi zuwa cikin ɗakin. Ta nemi sanin me ke damun Ilham. Yana kuka ya sanar mata komai da dakto ya faɗa mishi, ya ƙara da cewa, Momi, wallahi na sani ni ne sila. Wataƙila zafin ƙaryar da na mata ne na ce da ke ta san zan yi aure, ba ta san da zancen ba. Dawowar nan namu ne ɗazu take ji a bakin Raihan. Kuma na fi watanni 3 bana kula ta akan na ga tana shan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki. Na sanya ta dakatar da aikinta, na kuma tilasta ta barin zuwa makaranta, saboda ta ƙi daina zuwa makaranta ya sanya na daina shiga harkarta, kuma na ɗauko zancen aure ba tare da saninta ba. Asali ma yarinyar da zan aura ban san ta ba sai da na zo nan. Mo ne yake mun komai, dukkaninta ban ganta ba. A zatona hakan zai bakanta ranta ne, a zatona ba ta son haihuwa da ni ne sabida ta ga kaddara na yawan faɗawa zuriyarmu. Yanzu abin da doctor ke ce min dama ana so suna Yanzu abin da doctor yake ce min dama ana so suna ɗagawa haihuwa ƙafa saboda yanayin nasu na lafiya ba ta wadace su ba. Sosai Momi ta zazzaga masifa, daga baya ta saka kuka sabida ba ta san yadda za ta yi ba in har Ilham ta rasu.
Bayan sati 2, Ilham ta ji sauƙi alhamdulillah, sai dai har wannan lokacin ba ta wa Abdul magana. Idan zai shekara yana mata magana sai dai ta tashi ta sa shi a gaba ta ta kuka. Ba ta ce masa cikanka, amma takan ɗan taɓa hira da su momi. Suna yawan kwantar mata da hankali kamar yadda doctor ya ce, a haka har ta ji sauƙi ta warke, sarai aka sallame ta. A yanda Ilham ta zata yau saura kwana 3 ɗaurin aure, ba ta da labarin cewa tun ranar da ta yi accident momi ta hana wannan maganar, kuma ko da ba ta hana ba abin gaba ɗaya ya fi cewa Abdul a kai. Tana zaune a falo ta gama shan magungunanta tana kurɓar fresh milk. A hankali zuwa ya zauna kusa da ita ya janyo hannunta ya cira a nashi ya ce, ya jikinki? Da ɗan mamaki ta kalle shi kasancewar ta san ya daina kiranta da wannan sunan na fulawa. A hankali ta kalle shi ta sa ya ɗan murmushi a fuskarta sannan ta ce, ango ka sha mai, yanzu kake shigowa. Murmushi shi ma ya ce, angon Hafsatul Ilham ba. Bata kula shi ba ya kuma cewa, mai fulawa don Allah ki haƙuri ki gafarce ni abin da na miki. Wallahi sam ban zata akwai dalilinki na shan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki ba, kuma zancen auren da na miki shi ma na janye har abada. Gyaran murya ta yi tukunna ta ce cike da nutsuwa, ban ce ka fasa aurenka ba, sabida ni na yi kaɗan na haramta maka abin da Allah ya halatta a kanka. Sai dai na sha mamakin sauyawar halayenka a kan laifin da baka yi bincike a kan shi ba. Sabida ina tunanin damuwar da za ka shiga idan har ka ji cewar ina cikin wannan halin na ciwon zuciya, na ɓoye maka ne. Sabida kar ka shiga damuwa na bi shawarar doctor na yin tsarin iyali sabida condition nawa, na kuma kasa sanar maka sabida kurum kar ka gano ciwon da ke damuna ka shiga damuwa. Ashe kai a wajenka ba haka ba ne, kana iya watanni baka kula ni ba sabida kawai ɗan wannan abin. A maimakon ma ka zo ka sanar min laifin da ne maka sai ka ɗauki wannan matakin. Ɗan dakatawa ta yi sannan ta ci gaba. Dama ka je ka auri wacce kai niyyar aure, don ni wallahi ba zan zauna da kai ba, ka fice min a rai kuma kar ka yi tunanin samuna a kusa. Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta bar wajen. Da ido kawai ya bi ta bai zata kalaman nata har zuci take nufi ba. Wasa barin girki fa wani ɗaya cir ba Ilham ba kayanta, ya zaga gida da dangi kaf bai ganta ba, kuma wayarta a kashe, hankalin shi ya tashi matuƙa, ba shi ba har momi ma duka kowa sai da hankalin shi ya tashi. Zaman dirshan Abdul ya gaban momi, amma babana kai ma da kanka ka sani san baka kyauta wa mamana ba ko? Namijin kirki baya taɓa yi wa mace yanda kai ne babba a gare ta. Kyautatawa ya kamata ka dinga mata, amma ita abin da kuskurenta ka ɗauki fushi ba tare da sanin ainihin me ta maka ba. Yanzu Hafsat ta girma ta mallaki hankalin kanta, na tabbatar ba za ta yi abin da zai cutar da ita ba. Bayan da zan je neman ta kuma wallahi ba zan taɓa nema maka yafiyarta ba, sabida ka yi hali irin na karanta gaba ɗaya, ka yi hali irin na mutane marasa dattako, musamman da kai shirin aure ba da saninta ba, kuma ka zo ka ce min ta sani, ni maza ban san jin komai, ka bani waje. Yana cikin ƙunar rai na rashin Hafsatul Ilham ya tashi kurum ba tare da ya yi magana ba ya bar wajen. Kai tsaye Fat nasu ya nufa ya tarar mahaifin Hafsat na gida, cike da girmamawa ya gaisar da shi, bayan nan ya sunkuyar da kai yana cewa, Baba zama zancen Ilham ne, yau kwana 2 kenan ba ta gidana, kuma tun ranar da ta tafi na zo nan inna ta ce min ba ta nan kuma ba ta wajen momi. Duk dangi na zaga sosai ba ta nan, gashi ta rufe wayanta baya tafiya. Nisa abanta ya sanna ya ce, yallaɓai na ji wannan labarin tun kusan kwana 2 da suka wuce a bakin Fulani ƙarama. Haƙuri shi ne kaɗai abin da zan iya baka, kuma insha Allah zan saka a nemo ta duk inda take. Zan kuma yi mata faɗa sosai, sai dai don Allah ka sanya gaskiya da amana A dukkanin lamuranka, a baiwa aure haƙƙinsa. Godiya yi wa baba sannan ya masa sallama ya tafi kamar kullum. Yau ma kasa bacci yayi yana faman tunanin Ilham. Zaune ita kam zaune tana breakfast a gidan Anti Husna. Husna ta shigo a ɗakin ta nemi zama kusa da ita ta ce, Hafsat, yanzu ina ga lokaci yayi da zaki buɗe wayar ki haka nan. Yanzu wannan horon ya wuce sai na gaba. Kuma na ƙin ɗaukar waya idan ya kira. Murmushi ta yi ta ce, To anti, bari na kunna. Ba ta fi mintuna 2 da buɗe wayar ba momi ta kira ta. Jikinta na rawa ta ɗaga. Momi na kwana, da murmushi ɗauke a fuskarta tamkar Ilham ɗin na gabanta ta amsa mata. Lafiya lau mamana, na ce fushin nan har da ni a ciki ko? Tunda kika tafi ban ƙara ji ko waya ba. Cike da kunya ta ce, Momi dan Allah ki yi haƙuri, wayar ce ba caji. Ta ce, ba komai Ilham, kuma na ji daɗin yadda kika yi, gwara ki nuna masa kuskuren shi. Laifinki ɗaya, tunda kika tafi ba ki neme ni ba. Kin kuwa ma san hankalina ba zai kwanta ba in har ban san halin da kike ciki ba. Yanzu kina ina? Ina gidan Anti Husna momi, yayar Sam, dan Allah ki yi haƙuri. Murmushi momi ta ƙara yi, ba komai Ilham. Lallai ki zaman ki sai ya gane kuskurensa, ba kuma zan sanar da kowa na san inda yake ba. Godiya ta yau momi sannan suka yi sallama. Message na Abdul kan ba a maganarsu. Sannan kuma ga voice message, yana ganin delivery report na message nashi ya tabbatar da ta buɗe wayarta. Ya shiga kiranta ba ji ba gani. Har kuka yi sanda ya ganta online. Ya yi mata magana duka a banza. Daga bisani kuma ta yi blocking nashi gaba ɗaya. Wannan ya ƙara tabbatar masa da cewa lallai Ilham ta ɗauka da zafi. Bayan kwana 2, Abdul ya gama haukacewa saboda yanzu ya ma daina samun wayar Ilham kwata-kwata. Ya gama tara kasumba ya yi fayau ya rame. A ɓangaren Ilham kuwa phone nata ya faɗi cikin kofin ruwan shayi. Zuwa yanzu ta ƙosa ta ga mijinta abin ƙaunarta, amma tana jin kunyar Anto suna sabida ba hakan suka tsara ba. Tare da Husna suka fita zuwa babban shago na siyar da wayoyi mai suna Season 7 domin tana so ta sake waya. Tun a hanya Abdul ya kicibis da fuskar ta take ya bi bayan motar da Husna har shagon, wato ta ɗauko ƙirar Samsung Galaxy J5 ta zo domin biya da POS nasu. Karaf Abdul ya janye kwalin ya tura wa mutumin haɗa da zaro kuɗi a aljihun shi ya ce nawa ne. Biya ya yi, ita kuwa ta bi shi da ido kurum tana kallon shi cike da mamakin yadda aka yi ya san inda take. Kasa magana ta yi bayan ya biya ya ja hannunta tana turjewa amma ina ya riƙe ta gangam. Husna dai sai bin bayan su take tana murmushi. Daidai motar shi ya kai ta ya ce tamkar yayi na riƙe ki da girman Allah ki shiga motar nan. Za mu yi magana. Ko motsa ba ta yi ba kurum da ya ta kura mishi ido tana ƙoƙarin tare ƙwallar da take silalo mata. Ta rasa dalilin da ya sanya ganinsa ya saukar mata da wata irin ni'ima da kasala da wani irin farin ciki da ya mamaye ta. Kanewa kawai take yi ya yi magana har ya gaji amma ko motsi ba ta yi ba. Wasu na da ke bayan su ta ce, Hafsat, na miki izini da ki bi mijinki, gobe zan zo gidan naki kuma zan aiko miki da kayanki yau bayan isha. Turo bakinta ta cike da jin haushin hukuncin Anti Husna, ni Allah Anti Husna ba zan wani bi shi ba, zuwa zan yi ya dinga bani wahala a karan banza, ban ci ba ban sha ba. Ba ta fuska Husna ta yi, Hafsat ina wasa da ke ne na ce ki bi mijinki yanzu. Tana zumbura baki tana kunkuni ta buɗe gidan baya ta shiga. Shi ma ya zagaya ɗaya gefen ya zauna ya zaro 1000 miƙa direba ya ce, ka je gidan za mu zo daga baya. Ba musu ya karɓa ya fita, shi kuma ya mayar da duban shi zuwa ga Ilham. Ita da shi suka kura juna ido na kusan mintuna 5 ba tare da kowanne ya yi magana ba. Abdul duka a birkice ya rasa ta ina zai soma magana. Ita kuwa sai ruwan hawaye ke tsiyaya da ƙyar ya iya ɗaurewa ya tallafo ta ƙirjin shi sai dafa bayan ta ya so.
Yi cikin sigar rarrashi a hankali ya ce. Ya raɗa mata a kunne, "My flower, ki haƙuri don Allah ki yafe. Wallahi ban san haka ba ne, ni ma daurewa kawai nake ina miki abin da na miki, kawai ba san raina ba ne. Na roƙe ki ki yi afuwa gare ni, ki dawo mu ci gaba da rayuwarmu ta aure cikin jin daɗi." Ba ta iya cewa da shi ƙala ba, kurin da ya ba ta daina kukan ba. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta shiru suka ɗauki hanyar gida ba mai wani magana. A cikinsu tana zuwa ɗakin ta ta shiga ta kwanta kan gado tana rusa uban kuka. A haka ya shigo ya same ta, zuwa ya kwanta a bayanta ya rungume ta sosai ya ce cikin sigar rarrashi, "Don Allah ki yi haƙuri. Ki sake bani dama, don Allah ki yafe min. Don Allah ki bari duk abin da ya faru ya wuce." Ba ta yi magana ba duk wannan surutun da ya gama ratattaka mata kuwa kawai ya saka mata da iya ƙarfinsa tamkar wani ƙaramin yaro. Mamaki ne ya kama ta jin yana mata kuka har da jiniya. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi ta miƙe tsaye zuwa ta yi ta tsaya. Gaban shi ta sanya hannayenta ta tallafo kan shi. Bai daina kukan ba kuma bai samu damar cewa komai ba. A hankali ta ce ita ma tana kukan. "Obi, please, wannan kukan fa. Don Allah ka daina, ba girman ka ba ne. Ka yarda da ni, komai ya wuce a wajena." Bai iya daina kukan ba, kawai dai ya ɗan tsagaita sautin kukan ne. Ganin ya kasa daina kukan ya sanya lokaci ɗaya ta haɗe bakinsu. Tamkar ba za su ƙyale juna ba, ita da kanta ne ta ƙyale shi sannan ta saka hannunta cikin sumar kanshi tana shafa a hankali, murya na rawa ta ce, "Na yi missing ɗinka, na fi watanni 5 ban ji ɗumin jikinka ba. Na sha wahalar rashin ka kusa da ni wallahi yaya Abdul, duk girman laifin da na maka. Idan ka ƙara min horo irin wannan ba zan taɓa yafi maka ba, zan bar ka har abada." Matsowa da ita jikinsa yana hawaye har cikin ɓargonsa yake jin ƙaunarta na ratsa shi. "Wallahi ba zan ƙara ba, har abada ba zan ƙara ba. Na fi ki shan wahala da fama tare. Don Allah ki min alƙawari ke ma ba za ki sake bari na ba." Ƙara cire kanta jikin shi ta yi tana mai shaƙar da daɗin ƙamshinsa da ta jima ba ta ji ba. Hankali ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji, hakan ba za ta sake faruwa ba." Haka dai suka bawa junansu farin ciki suka ci gaba da yafar juna. Bayan shekaru 4, a London Princess zaune tana koya wa ƙannenta Amir da Amira homework da aka basu a makaranta. School yarinya a makaranta yarinyar 'yar shekara 7 sai ƙoƙari ba kaɗan ba. Ita kuwa masifar ƙaunar 'yan biyu masu matuƙar kama da Ilham take yi. Ta dawo London sabida karatunsu. Zuwa yanzu Ilham ta samu matsayi sosai a wajen aikinsu, ta yi kuɗi daidai gwargwado har ta siya wa mahaifinsu gida ya bar aikin gadi. A falo tana zaune tana shan milkshake Abdul ya shigo. Hannu ya saka ya warce kwaf ɗin da ta bayanta da wasa aikam ta duro ta bi bayan shi suka kwasa a guje sai ɗaki. Ajiye kwaf ɗin ya kama ta ya shiga duba fuskar ta yana shafawa a hankali. Ya ce, "Obi, shekaru 4, please ka bani baby yau ɗin nan mana. Gaskiya ina son na yi wa ‘ya'yana cikon ta huɗu." Lakuce mata hanci ya ce, "Ilham, har yanzu ba za ki daina shaiɗanci ba ko? Ba kya jin kunya ne kike cewa na miki ciki?" Murmushi ta ce, "Ka gani idan yanga kake ji ko ba za ka iya ba shi kenan ka ƙyale ni." Ya ce, "Ai kam yau sai na yi maganinki." Ta uwa duka-duka a nan wannan labari mai suna Hafsat Ilham ya zo ƙarshe. Marubuciya Bila Galadanci ce ta rubuta wannan littafi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Da fatan duk wani abu mai kyau a cikin wannan littafi Allah ya ba mu ikon binsa, mara kyau kuma Allah ya ba mu ikon guje mishi.
Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai mun haɗu a labarin mu na gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.